Salatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatun Maqamatul Hariri, an yi muna cikin makama ta 32 wacce ake kiranta At-Tayyibiyya. At-Tayyibiyya. Wannan mukama saboda tsawonta mun raba ta kusan huɗu ma ko biyar ake raba ta, saboda wannan matsaloli na tambayoyi guda 100 da ake yin su akan mazhabar Imamu Shafi'i, wanda ake yin zaurance a cikinsu, a kuma juya magana wanda a zahirinta kuskure ne amma kuma a baɗininta daidai ne, ko kuma an kai bincike ko an kai tsanake ka gano cewa akwai wasu kalmomi da aka canza, kuma da ake cewa a laqad tsafa Abdallahi bil baiti sab'atan wa salla min al qaumul kiramul afadilu. Laqad tafa Abdallahi, me ya kamata ya zama?
Abdullahi.
Laqad tafa Abdallahi bil baiti sab'atan wa salla min al qaumul kiramul afadilu. Me ya kamata a ce? Minal qaumi. To ma'anan Abdullahi a nan tasniya ne, tasniya ne. Tunda tasniya ne zai zama marfu'un ne bil alif. Laqad tafa abda Allah, an cire wannan nunin tanwinin iwad saboda iwadun anil tanwin, nunin iwadun anil tanwin saboda idafa, sai aka ce sai koma Abdallahi, ko kamar ci a ce Alqur'ani wajen Suleiman Dawud mai Allah ta'ala yake cewa na laramun.
Wa warisa Sulaiman Dawud.
Wa qala alhamdulillah, wa qala alhamdulillah, kaga qala ne, qala alhamdulillah, kaga ba ce qala ni ba. To mina kuma mina ɗin nan ne, mina ba mina ta minal ba. Wa salla minal qaumul kiramul afadilu sallau minal. Wasu mutane masu karamci maɗaukaka sun yi sallah a Mina. Mina ɗin ba mina ta min bace. Wa salla minal qaumul kiramul afadilu, ay al qaumul kiramul afadilu sallu fi Mina. Kaga in ba tsaya kai kan nutsuwa ba za ka gane, sai ka ce an yi kuskuren nahawu. Sai laqad tafa Abdullahi bil baiti sab'atan wa salla min al qaumul kiramul afadil. So daka kalmomin da ya amfani da su a nan kalmomi ne waɗanda sai ka nutsu za ka gane, amma a zahiri za ka ga kamar ba haka ba ne. To a wannan mukamin muke, saboda tsawonta muke tararrawa ta gida-gida don ta fito da abin nan. Ko mun tsaya a
Shifa'a.
A tathbutu shafa'atu lishariki fi sahara. Shin za a shafa'atu, a shufa'atu, ba shafa'atu ba, a shufa'atu, riko da shufa'a, a tathbutu tana tabbata lishariki ga abokin tarayya fi sahara, a cikin daji. A sahara yana nufin daji, fili fetal, shi ake kira sahara. To amma a nan as-sahara yana nufin jaka. Jaka ana kiranta sahara. To za a iya yin tarayya a yi riko da shufa'a a cikin jaka, tunda abu ne mai rai. Idan mutum kana da jaka, yana da jaka, za ka sai da taka, zai riko da shufa'a cewa lallai shi za ka siyawa? Ai riko da shufa'a ana yin sa ne akan abin da ba zai rabu ba. Sai yana son ya sai da kasansa, ko sai ya gaya maka ka siya saboda kai ya kawo maka wanda za ku yi rigima. To amma nan as-sahara, zahirin as-sahara yana nufin fili fetal, dajin Allah, amma kuma a ma'ana boyayya yana nufin jaka. Za ka iya riko da shufa'a a cikin sai da jaka.
As-sahara yana nufin a nan shine wato al'atan allati ma shi bayaduha gabaratan.
Na'am.
Kaga yana nufin jaka wacce launinta ya gauraye da ruwan ƙasa-ƙasa da fara, ita ake kira as-sahara.
Na'am.
To kaga a nan boyayyen kalma ce, ba a saba jinta da wannan ma'anar ba. An saba jin wannan kalmar da ma'anan sahara, ba a saba jinta da nufin sunan jaka ce, kuma jakan ma wacce launinta ya gama gaurayayye da fari da ruwan ƙasa. To sai ce ƙala la la, ba za a yi riko da shufa'a ba, wala lishariki fi safara, haka nan wanda ya tarayya fi safara. As-safara a nan yana nufin yalo yalo, kamar gwal kenan, ita ake kira safara. Safara ufaqi'ul launa da surun nadiri. Amma as-safara a nan yana nufin gwal. Gwal ana kiran saboda shi ma ruwan yalo ne, shi ake kira as-safara. Gwal ana kiransa da wannan suna. Kuma as-safara yana nufin giya. Ita ma giya ana kiranta saboda giya an ta tsumu ja take koma, musamman wacce aka yi ta da dabino ko aka yi ta da inibi, ja take koma, ko aka yi ta da inibi ko da dabino, ko kuma aka yi ta da jar shinkafa ko aka yi ta da alkama ko da dawa, ja take koma. Ana kiranta as-safara saboda sifa ce a nan, ba faɗi mausuf ɗin ba. Kuma dama a ka'idar Larabci zaka iya faɗin mausuf baka faɗi sifa ba, zaka iya faɗin fasifa baka faɗi mausuf ba. Hamalnakum fil jariya. Aljariya yana nufin as-safinatul jariya, bis safinatil jariya. Hamalnakum fil jariya, sai aka faɗi sifar ba faɗi mausuf ɗin ba. Kuma yake cewa qalul ana ji'ita bil haqq, al haqqul wadih kenan. Da sun ce suna nufin annabi bai zo da gaskiya ba sai a wannan karan, to da sun zama kafirai kenan, duk sun karyata abu baya. Qalul ana ji'ita bil haqqil wadih.
Yanzu. Na'am.
Akwai kalman wadih. Wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin gasba, kulla safinatin jamilatin ke. Akwai kira'a ma shazza ta da jamilatin.
Na'am.
Da yana ƙwace kowace jirgin ruwa yana kwacewa, da wannan din ma ko an mata aibin sai ya ƙwace ta. Amma ya akuzu kulla safinatin, don sun aibanta ta ma sai ya ƙwace. Amma ana nufin safinatin jamilatin.
Jamila.
To tunda jamila yake kwacewa, idan aka yi mata aibi ba zai ƙwace ta ba. Yawwa, saboda haka ana iya faɗan sifa a cire mausuf, ana iya faɗan mausuf a cire sifa, kamar da gashi Alkur'ani da yawa, kuma gashi a cikin harshen Larabci da magana.
Na'am. Na'am.
Ala ce a yahillu an yi huma ma'ul bi'iri wal khala. Shin ya halatta a ɗumama ruwan rijiya? Yuhma fi nar jahannam ko?
يوم يحمى عليها.
Eh?
يوم يحمى عليها.
Menene?
في نار جهنم.
Yawwa, don an ce yuhuma a ɗumama abu yayi zafi, to za a iya ɗumama ruwan rijiya wal khala da kuma harawa ko ciyawa, za a iya ɗumama su. Amma a nan yuhuma yana nufin hanawa da tsarewa. Za ka iya hana mutum ya yi amfani da ruwa kuma ka ana shi ya amfani da ciyawa. Ina nan sai ya ce mutane masu tarayya ne a cin abu uku, ko da ciyawa da ruwa da kuma mai da wuta. Mutum ba zai zo zai ɗausani wuta ka ce kai ɗausana ba, to cutuwar me za ka idan ya ɗausani wuta? Mutum kana da rijiya zai zo ya kwarfi ruwa, in ya kwarfan cutuwa za ka yi. Kana da ciyawa ga ta ɗan tura akuyarsa ta ci, me matsala tunda ba siyowa kai ba? Saboda haka waɗannan uku mutane sun yi tarayya, duk wanda ya zo neman abu uku nan kaka hana shi. To a nan yana nufin yuhuma ayyumna'u, ba yuhuma na zazzafa shi ko kuma ɗumama shi ko dafa shi ba. Sai ce za a iya hana mutum ya dafa ruwa a cikin sahara. To sai ce me? Ƙala ya ce in kana fil fala fala. A'a, idan a dawa ne a'a. Ma'ana za a iya hana mutum ya ɗebi ruwa da ciyawa. Sai ce idan a daji ne kakkai haka, saboda ai manzo Allah sai shi dama a daji banda a gida. A gida kana iya cewa ruwanka sai an siya ko ruwanka sai kaga dama ka ba mutum, amma a daji mutum ya zo ya tarar da kai da ruwa, dole ka yan masa, dan watakila rayuwarsa tana ta'allaka da wannan ruwan, ko kuma dabbarsa tana gigice, in bata ci wannan ciyawa ba za ta iya faɗa wani yanayi, ba za ka hana shi wannan ba.
Na'am. Na'am.
Ko kuma zafi ake zai zo ɗan ɗosani wuta ka ce ba zai ɗosana ba, ana sanyi ana ɗari, ba za ka hana shi ɗan ɗosani wuta ya je ya ji ɗumi ba.
Amma fa fi sahara, a cikin waje, a daji. In a gida ne wannan dama kowa yana da gidansa. To kaga a nan yuhma ma'anarta ta ɗauki ma'ana biyu: akwai yuhma ay yumna'u, akwai kuma yuhma shine yuj'al alal ma hatta yakuna harra. Qala ma taqulu fi maitatil kafiri? Me zaka faɗa game da mushen kafiri? Za a iya cin mushen kafiri? To shi kafiri mai rai ma ba a ci, balle mushensa. Qala ce hillu, ya halatta lil muqimi, ga mazaunin gida, wal musafiri, da matafi, duk su ci maitatul kafiri. Alkafir a nan ba yana nufin kafiri wanda ya kafircewa Allah ba, teku shi ake kira kafir. Teku, babban teku, bahar, ana kiransa kafir. Zaka a nan kafir ba kafiri na ai kamar can ne da Allah ya kira manoma kafirai. Kaga ana nufin lokacin masu koyi abin nan, yujibul kuffar nabatu, nabatu yujibul kuffara, nabatu yujibul kuffara. To zuwa kuffara a nan masu aikin noma. Lugatan yana nufin dama suturu. Alkufru lugatan yana nufin situru, ɓoye wani abu shi ake kira kufuru lugatan. Istilahi kuma shine ake cewa man jahada wujudallah aw ankara shari'atahu aw ankara nubuwatan anbiya aw ankara al-qiyama, sai a ce masa kafir, ya satara al-haqqa wa jahadahu wa ankarahu wa lam yu'min bihi, za a kira shi kafir. Amma a lugha yana nufin sitirta abu, ɓoye abu.
Saka da
Na'am?
saka da.
Eh, to shi ne. To haka mai tatul kafir a nan ba ka ma'anar da zaka kawo a fili kafiri. A'a, wannan ai ko da ran ma ba a cin mutum balle ko da musulmi ne. Qala ayajuzu an yudhha bil huli? Shin ya halatta a yi layya bil huli da mai wurkilallen ido? Wurkilili mai kallon ruduwa ko shine wurkilili ko harara garki, wurkilili ko mai ruduwa, kallon ruduwa da ana kiransa da wannan. To za a iya yin layya da shi? Hala ya ce huwa ajdaru bil qabul, ai shi yafi cancanta ma a karɓa an kai layya da shi. To kuma ai gashin aka yi layya da mai aibi, ai ba a karɓa.
Mai aibi. Ba.
Hula a nan yana nufin mara ciki, dabbar da ba ta da ciki ita ake kira hul. Na? Eh, ita ake kira hul. Ita ake kira hul. To kaga a nan za a ɗauka abin nan ne. Qad kadat walam ma tafa'ali ka annaha fil ufuqi ainul ahwali. Wani sarki ne mai kallon ruduwa, to shine wani ya zo zai yabe shi, da ya zo sai kalli rana ta kusa faɗuwa, sai ce kadat walam ma tafa'ali ka annaha fil ufuqi ainul ahwali. Sai sarki ce tsaya haka, tsaya, ban san me zaka karasa. Sai dai kalli rana ta yi jannan, ka san ta kusa faɗuwa, ka ganta jajajir kuma katuwa. Sai ya ce ta kusa faɗuwa amma bata faɗi ba, in ka ganta a sama ta yi kama da idan mai wurkilili. Kuma shi sarkin wurkilili ne. Sai ya ce fa amara bi hafsi, ya ce ku je ku daure shi, tsaya haka, ku je ku, wannan baitin naka ya ja ma ɗauri, zagi na zaka yi ka kalli katuwar rana ka ce ta yi kama da idon wurkilili, kuma ka san sarkin garin wurkilili ne. Sai ce huwa ajdaru bil qabul, shi yafi cancanta ma a karɓa in ka yanka mai kallon ruduwa din ko wurkili. To amma a nan yana nufin hul jam'u ha'il. Ha'il shine dabba da ba ta da ciki, mara ciki. To kuma kaga ita ya kamata a yanka tunda ba ta da wata larura. Kuma ana son za a yi layya a nema abin da ba shi da larura, nemi lafiyayya. Qala na'am wa yuqra min haddariqu, ya ce kai baƙo ma in ya sauka, a'a nan ne ko. Qala fa hal yudaha bi daliki, shin za a iya yin layya da sakakkiya? Saki matarka kuma kai layya da ita. Abbalik a nan ana nufin mai yin abin da wacce ta kusa haihuwa, mai naƙuda ita ce ake kira balik a nan.
Ana nufin ɗalib wacce aka saka mata aure ba, amma abin da zai zo maka a zuci a ɗalibu sakakkiya, amma a ɗalibu a nan yana nufin mai ciki wacce take yin naƙuda kuma. Ƙala na'am, ya ce ƙwarai. Wa yuqra min hatsariku, kai wanda bakon da ya afko ma wasa mai wa ƙare, za a iya masa gara da ita, ai garan baki. Qala fa in dhaha, to at-talibu ana annaqatu tursalu tar'a haisu sha'at. At-talibu a nan ba ma yana nufin mai cikin ko mai naƙuda ba, yana nufin dabbar da aka sake ta tana yawo tana cin abinci ba tare da an saboda ta san gida. Akwai dabbar da zaka ga sai an haɗa ta da mai kiwo, akwai wacce sai an mata talala, akwai wacce za a sake ta ta je ta kiwon ta kuma ta dawo gida. To dabbar da ake sakinta ba ta da buƙata a sa mata da baibayi ko a yi mata talala, za a sake ta ta je ta yawo kuma ta san gida ta dawo, ita ake kira ɗalibu.
Talala.
Sababbiya kenan ta saba.
Yawwa, ta saba ta je ta kiwo ta dawo gida. To Laraba suna kiranta ɗalibu. To ai kaga wannan dabba ai za a iya yin layya da ita kasancewa ta ɗalibu ba, amma ba ana nufin ɗalibu a nan mai ciki ba wanda kai za ka kawo ma'anarta, ko kuma ɗalibu matar da aka saka ko mijinta ya sake. Qala fa in dhaha qabla zuhuril gazalati, to idan mutum yayi layya kafin barewa ta bayyana, to me hada layya da barewa? Idan kai layya kafin barewa ta bayyana a gabanka, qala shatu lahamun bila mahala, sunan layyakka naman balangu, ba makawa kayi balangu kawai. Duk wanda ya layya ba tare da barewa ta bayyana ba, to wannan layyar tasa wato balangu ne. Gazala a nan ana nufin rana. Ai ba a yin layya ranar sallah sai rana ta fito, sai ma an sako idi ko?
Na'am.
Sai an sako idi. Sannan kuma dama ba a sallar idi sai rana ta bayyana. Daga nan kuma sai a yi layya bayan an sako daga idi. To kaga a nan gazala zaka iya ma'anarsa ta zahiri shine sunan barewa ne ko gada, amma a ma'anarsa ɓoyayya yana nufin wato wannan. Qala ayhillu takassubu bidarki, shin za a iya yin neman abinci, za a iya neman abinci bidarki da guduma? Da guduma, sai ɗauki guduma ya dinga neman abinci da ita?
Na'am.
To kaga ya halatta ko sai ɗauki guduma ya je ya aiki, ko ya fasa dutse, ko ya fasa itace, ko kuma ya kafinta. Sai ce la, qala huwa kal qimari bila farqi. Ai wannan daidai yake da caca, ba wani bambanci. A ɗarki a nan zanen da masu bokaye suke yi, a gaya maka ranar haihuwa ka duba, masu duba shi ake kira ɗarku. Wannan hakan da suke yi, su zana sunanka, su ce ka faɗi sunanka da na babarka. In dai ka ji an ce ka kawo sunan babarka, to tsafi za yi. Dan sunan uwa ya fi saurin ci a tsafi.
Mm.
Sai a ce ka kawo sunanka da na ba. Duk wanda ka je ko neman magani ka je gurin sa ya ce ya sunan babarka, to tashi ka tsere.
Alheri.
Matsafa abin da suke fara nema daga cikin mahaɗin akwai sunan uwa.
Na.
Ya min sunan babarka, ce to a sai an jima.
Yawwa.
Amma ba mai ba da magani ba ne, boka ne, ɗan duba ne. Da sunan uwa ake haɗa wasu abubuwa. Shi ba ma ba a tambaya uba dama, uwa ake nema.
Kuɗi da kuɗi.
Sai ce to kaga a ɗarka a nan za ka iya ɗaukan zahirinsa shine a ɗark na buga guduma, amma kuma ɗarku yana nufin yin duba.
Guduma.
Sai ce to ai kama ya daidai suke da caca a wajen ba bambanci. Allah ya ce ayu sallimul qa'imu alal qa'idi, shin ya halatta na tsaye ya ma na zaune sallama? Allah ya ce mahzur, ya haramta fi ma bainal aba'ida, tsakanin na nesa. Alƙa'ida a nan za ka ɗauka na zaune, amma alƙa'ida yana nufin ƙawa'idu minan nisa'i, gyatuma mace wacce ƙarfin da ya fara ƙarewa,
La.
allati la yarjuna nikaha,
Mm.
to su ne ake kira ƙawa'id, ana kiranta kuma ƙa'id guda ɗayanta.
Amma kuma ana kiran na zaune ƙa'id, ana kiran tsohuwa ma ƙa'id. To a nan kai zaka iya ɗaukan ƙa'id na zaune. Shi ko ma'anar da yake nufi na wanda bai halatta ba, ƙa'id yana nufin mata wacce ta fara shekaru. Kaga ba za ka zo ka a maza ba shafi ba za ka zo ka yi mata sallama.
Na'am.
Qala aynamun aqilu tatar raqiqi, shin mai hankali zai iya yin bacci a ƙarƙashin sakare ko wawa? Kaga arraƙi a nan za ka ɗauka ma'anarsa ta zahiri shine wawa, ko? Amma arraƙi a nan yana nufin sama. Mutum zai iya yin bacci a sararin sama, kawai ya fito waje ba rumfa ba kaza ya bacci a nan, shine arraƙi a nan.
Na'am.
Ƙala ya ce a habib bihi fil baqi'i, ai wannan an fi so ma a je baqi'a ai haka. Eh, abin so ne a baqi'a. Qala ayyub na uzimmiyu min qatl al ajuzi, za a iya hana zimmi kafirin amana ya kashe tsohuwa? Al ajuzu a nan giya, ana kiranta ajuz.
Mm.
Mace ma kuma ce ta tsufa ana kiranta ajuz.
Mm.
A ga qala ya wailata a alidu wa ana ajuzu wa haza ba'li shaykha.
Ajuz. Mm.
Haka ajuzu tsohuwa, illa ajuzan fil ghabirin. Amma ajuz a nan yana nufin giya wacce da daddan giya wacce aka tsima ta ta tsumu, ana kiranta ajuz da larabci. Kuma ana kiran tsohuwa da shekarunta yayi nisa ajuz. To kaga za a hana zimmi ya kashe ajuz? Kaga zaka ce a'a, saboda ajuz yana nufin dattijuwa. To me zai hana shi da ko hanya ba a so ya tare wa mutane kuma a bashi dama ya kashe gyatuma?
Mm.
Sai aka ce ajuz a nan ana nufin giya. In ko giya ce, sai ce a ce mu'aradatuhu fil ajuz la tajuzu. Sai ce a'a, ai bujurereniya da shi ma fito na fito da shi akan kashe tsohuwa baya halatta, musamman kafirin amana wanda an barga an bashi amana, ai zai je can su abin su kuma su dinga biyan diya jizya. Qala ajuzu an yantaqila rajulu an imarati abihi, shin ya halatta mutum ya tashi daga imarati gidan abihi babansa? Babanka yana da imara, yana da babban gida, ya halatta ka tashi daga gidan? Ai kaga a zahiri ya halatta, amma imara a nan yana nufin kabila.
Mm.
Mutum ya halatta ya cire kansa daga kabilar babansa. Babansa ba fulatani ne ko ba haushe ne ko karkare ne ko babur ne ko tangale ne ko kaza, ya halatta ya ce shi yanzu ba tangale ba ne, ko shi ba bahaushe ba ne, ko shi ba kaza, ko ba bayarabe ba ne, ko ba ibo ba ne.
Ya canza ƙabila da kansa.
Ya canza kabila? Ba a canza kabila. Kabila duk da Allah ya sako ka ba zaɓin ka ba ne, ko ba wata kabila da tawa Allah laifi.
Na'am.
Duk inda Allah ya saka ka to nan ne yafi dacewa da kai. Abubuwa biyar ba ka da zaɓin su. Ba ka da zaɓin babanka da babanka.
Mm.
Allah shi yake zaɓawa mutum uwa da uba. Da dole ga sun haife ka to Allah ne ya kaddara haka. To da aka ka ce wane ne babana, wace ce baba. Bisa kaga ai mafi yawa sahabbai sunayen waɗanda suke kan sunayensu, ai waɗanda ba su riski musulunci ba ne mafi yawa. Umar bin Khattab, Khattab ya bai zo musulunci ba, amma ba zai cire wannan Khattab din saboda Khattab bai musulunta ba Umar ya cire sunansa, ba zai cire ba. Usman bin Affan, Affan din bai zo musulunci ba, ba zai cire Affan din saboda babansa ne, a kuma ai tunda ba musulmi ba ne ko bai musulunta ko bai zo musulunci bai cire sunansa.
Bai shiga musulunci.
Ba ka cire sunan babanka ko waye shi, saboda wannan abu ne da ba kai ka zaɓa kanka ba.
Na'am. Mm.
Yasa ba za ka cire wa Annabi Ibrahim sunan Azara ba, ba za ka cire wa Kan'ana sunan Nuhu ba. Nuhu ne babansa alaihi salatu wassalam, amma kuma dan kafiri. Ba za a ce ba a canza uba, kowane iri ne ba a canza uwa. Wannan shine abu na farko da baka da zaɓi ka canza ko ka gyara ko ka ce a maka kuskure kana son ka canza. Na biyu, ƙabila. Ba kai ka zaɓi ƙabilar da za a yi ka ba, Allah shi ya yi ƙabilu tili a duniya kuma ya babbaza mutane a cikin ƙabilun. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum, ja'alu ne min Allah, wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Ashe ja'alu ne, ja'alu alkauni, Allah shi ya sanya ka ka zama ƙabila kaza. To da ka kai takama ni kaza ne, ba kai wa kowa laifi ba. Ba wata ƙabila ta wata ƙabila a gurin Allah sai wacce ta tarbiyya da ilimi da tsoron Allah.
Allah.
To da ka kar ka ɓoye ƙabilarka. Na uku, wato abin nan ɗinka, launinka, a yi ka baƙi ko fari ko dogo ko gajere ko mai ƙiba, ba ka da zaɓi.
Ba shawara aka yi da kai cewa wace kala kake so a yi ka ba, so kake a yi ka baki ko fari ko ja. Akwai farin mutum, akwai jan mutum, akwai bakin mutum, akwai ko mai ruwan tarwaɗa, duk ga su nan kala kala. To wannan kalar da aka yi ka ɗin, kakka ce bari in je in canza kala, ko ka dinga wa kanka kallon kaskanci saboda wannan kalar da aka yi ka. Haka na huɗu, sifar da aka yi ma, ko kyau ko muni, ko dogo ko gajere ko mai kiba ko siriri, wannan ba ka kawa kanka ba. Ka karɓi kanka a haka, kai takama a haka, ka fita a haka, ka zauna haka, kada wannan ya dame ka. Ka ce yanzu ni gajere ne kowa dogo, ko ni dogo ne duk mutane gajeru, ko ni mai kiba ne jama'a duk sirara, ko ni siriri ne duk jama'a masu kiba, ko ni mummuna ne jama'a duk kyawawa. Wannan baka da zaɓin wannan aka maka.
Allah.
Sannan na biyar, jinsi.
Mm.
Jinsin namiji ko mace. In an ka namiji, to namijin ka fi dacewa, kaka koma mace. In an yi ka mace, mace ka fi dacewa, kake za ki koma namiji. Wannan bambancin da Allah ya sa tsakanin walaysa zakar kal unsa, to mace ta tsaya a macenta ta yi maintaining din matsayinta na mace, namiji ya tsaya a namijinsa ya maintaining matsayinsa na namiji. Kada ka ga wata sifa da take ɓanci mace ita kaɗai ta baka sha'awa ka ce bari in koma mace, ko sautinta ko muryarta ko tunaninta. A'a, kai hakan da aka yi ta cika ne da kamala da daraja da girma, ta zauna a macenta. Kai ma da Allah ya ka namiji ka tsaya a shi sa aka ce duk sanda namiji ya yi yunkurin ya koma mace, to sai ya jama jemage, bai koma macen ba, bai dawo namijin ba. In ya shiga cikin mata su ce la ga namiji, in ya shigo cikin mata su ce la ga namiji, in ya shiga maza su ce la ga mace. Dole aka je mage zai koma can, matan ba su karɓe shi ba, nan ko mazan ba su karɓe shi ba. Sai da aka sai asara biyu. Haka macen da ta yi yunkuri ta koma namiji, ita ma abin da take kenan, ta shiga mata su ganta da kwanji, ta shigo maza suna ganin mace ce ga nono. Kaga ta yi asara biyu, ba can ba nan. To da ka tsaya inda aka yi ka, namiji ya tsaya a namiji, mace ta tsaya a mace. Kowa ya riƙe darajarsa, ya riƙe kimarsa, ya yi maintaining wannan matsayin da Allah ya bashi. Shi sa wani dan irin masu ƙungiyar kare 'yancin mata da cewa mata ma da maza duk ɗaya ne. To sai aka je za a yi wani program a gidan talabishin, sai suka je ya raka mata guda biyu akan za a je awa maza kace-kace cewa mata kaza. Sai ɗan jaridan ya matsiya, suna zuwa suka zauna su ku akan kujera, sai ce to jama'a masu sauraron wannan program, yau mun yi manyan baki guda uku, da hajiya wance da hajiya wance da hajiya wance. Saboda haka sai ka shi to ki hajiya da me za a fara ce ni ne hajiyar? Kamar yaya ba kai kace ya ce to kai yanzu tun ba a yi nisa ba sunansu ma ba ka so a gaya maka.
Ƙwarai kuwa.
Ashe ka san walaysa zakaru gashin za a kira ka da sunan mace da hankalin ka ya tashi, an ce hajiya ta zo, ka ce kai ba hajiya ba ne. To me ne laifin an gaya maka hajiya tunda ka ce da hajiyar da namiji da mace duk ɗaya ne? Yana a daina kiran ka da sunan ka namiji, a koma maka damirin mace.
Lallai.
Sai gashi yayi fushi, waya za a kira shi hajiya, bai lura ba ne baka gani namiji ta ba kai ka zo ka nuna mace da namiji duk ɗaya ba ne.
Kafin a je ko ina ma.
Bayan Allah ya ce suna da bambanci a halittarsu, a ɗabi'arsu, a kowa kuma kamala ce da mutunci Allah ya sa ya shi haka, daraja ce Allah ya bashi.
Gaskiya ne.
Tun Annabi Musa.
Saboda waɗannan abubuwan ba su da wata damuwa, kai takama a cikin waɗannan abubuwan kakai wani ƙoƙarin canzawa ko fushi. To shine ya ce mutum zai iya tashi daga imarati abihi. Imara a nan ba yana nufin gida ba, yana nufin kabila da dangi na babansa. Ala ya ce ma juwiza li khamilin wala li nabiyyin, baya halatta ga boyayyen mutum ko bayyanannen mutum.
Mm.
Ma'ana komai darajarka kakka ɓoye kanka, haka komai rashin darajarka kakka ɓoye kanka, ka cire kanka daga ƴan uwanka ko danginka.
Na'am.
An ce wanda ya dangana kansa ga da ba danginsa ba, ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Ma ta qulu fit tahawudi, to me zaka faɗa mutum ya ce ya koma ba Yahudu? Qala ta huwa miftahu tazahhud, ai wannan shine mabudin zuhudu ma. At-tahawud a nan ba yana nufin yahudanci ba, yana nufin tuba. Inna hudna ilayka, ma'ana tubna ilayka.
Ilai.
Tada hankali.
Ma taqulu fi sabril baliyati, me zaka faɗa cikin haƙurin musifa? Haƙurin musifa? Sai ce azim bihi min khati'ati, ya ce a wannan ai ka ga girman sa, kai mamakin girman sa na kuskure. Khati'a, musifa ta same ka kai haƙuri, ai wannan babban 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 laifi ne. Sabarin baliya Wata taguwa ce ake zuwa idan mutum ya mutu, sai a je gindin kabarinsa, sai a yi turke, sai a ɗaure taguwa a gindin wannan turken, a batta ba abinci ba ci ba sha har ta mutu. To wannan taguwa ita suke kira sabarul baliya. Wai an ɗaure ta saboda ta taya ka bakin ciki cikin kabarin. Ita ana mata azaba, ita kuma kana kabarin. Wai wannan ya nuna ana ƙaunar ka kenan. Da haka zaka je makabartar zamanin jahiliya ka tarar da ga tagoyi nan duk sun mutu, wasu sun zama ma kashi, ba a ci ba a kuma kwance ta har sai ta mutu a nan gurin. Sai ta ai azum bihi min khatiya, wannan kan babban kuskure ne. Amma sabarul baliya kuma na nufin a jarabce ka da wata musiba ka yi haƙuri, wannan ai babban lada ne. Amma kaga ya canza ma'anar wacce ba za ka gane ta a fili ba. Qala ya ce ay hillu darbu safiri, za a iya dukan jakada? Ko mutum ya zo jakadanci ka rufe shi da duka, an turo shi da sakuwa kara makalla, yana shigowa gidan ka tashi ka ta ɗugarsa, ya halatta? Ala ce na'am, tashi kai ta dukansa. Walhamdu alal mustashiri, in ma akwai wanda za a yi shawara da shi, shi ma yi ɗauki kansa, shi ma kamar make shi. To waye safiru a nan? Safiru yana nufin ganye irin wanda yake bushewa daga bishiya ya faffaɗo, shi ake kira safir. Ganyen da ba iska ta kaɗa saboda ya bushe ya faffaɗo ƙasa, wannan ganyen da ke ƙasa gindin bishiya busasshen nan tarinsa shi ake kira safir da larabci. To kaga wannan ka je ka daddaki wannan ai ba na abu ba ne. Amma safir yana nufin jakada ba a dukansa. Sana almustashiri a nan zaka ɗauka almustashiri yana nufin wato mai neman shawara, yana nufin raƙumi mai ƙiba, aljamal sami, raƙumi mai ƙiba shi ake kira mustashir, ba mustashiri can na wanda ake neman shawararsa ba. Ala ayu azizu rajulu abahu, shin mutum yana iya yi wa babansa ladabi? Ya kama babansa ya zane shi ko ya ɗaure shi ko ya matara ko ya kai shi kurkuku. Mutum zai iya wa babansa haka? Saboda azizu ta'aziz, ta'azir ko ta'aziri a yana nufin ta'aziri a jama kunne ko a yi ma ladabi ko a hore ka ko a ladabtar da kai. To mutum zai iya wa babansa? Ala ce fa'aluhul barru wala ya abahu, aya mutumin kirki ka ashe yake wa babansa haka. At-ta'zir a nan yana nufin girmamawa, wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Girmamawa kenan. Ya halatta mutum girmama babansa. Amma kaga ta'azir a ma'anarsa ta zahiri ladabtar da mutum yayi kuskuren da babu wani haddi a shari'a. Akwai wanda ba su da haddi a shari'a, sai alkali ya duba me ya kamata ya maka, ko ya ma tara ko ya ma bulala ko ya maka ɗauri. Qala ma taqulu fi man afqara akahu, me zaka faɗa ga wanda ya tsiya ta ɗan uwansa, ya mai da shi talaka, ya talauta ɗan uwansa, me zaka ce game da shi? Qala ya ce habbaza ma tawakhahu, ma dalla da abin da ya kardado ya nufa, ka mai da ɗan uwanka mutsiyaci, wannan yayi kyau. To me yake nufi da afqara? Ya bashi taguwarsa ya ɗana faƙar wannan gadon bayan taguwa ya ɗora shi a kai, shi ake nufi da afqara. Ba afqarahu na faƙaru ba, a'a na ƙifar, gadon bayan ɗora shi akan taguwarsa. Qala fa in a ara waladahu, idan ko ya tsaraita ɗansa fa, ya cire wa ɗansa riga da wando da hula da takalmi, ya mai da shi tumbur, ya sake shi akan titi. Allah ce ya husna ma'ata madahu, ma dalla da abin da ya dogara shi, ma dalla da wannan aiki.
No.
Yana nufin a ara ya yi masa wato umra, shine ka ba wa mutum aran gidanka ya zauna har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Shi ake kira a ara, ba a ara na uryu ba, na umra, na bayar da aran gida. Kun san da wato musulunci daɗi gare shi. Akwai mutum zaga yana ta yawon haya, can ya tashi, can ya sauka, ya tara 'ya'ya, kullum korarsa ake, kuma masu haya ba sa son mai 'ya'ya, saboda a karya famfo, a fasa gilas, a yi kaza, a yi kaza, duk a fasa ma gida saboda mai 'ya'ya. Wani ma za a baka haya gida sai an ce yana da 'ya'ya, in kana da 'ya'ya ba za a baka haya gida ba, saboda an san kana da 'ya'ya da yawa za su lalata abubuwa da yawa gida. To sai ka ji tausayinsa, kuma in ka bashi gida sai ya watse. Akwai wanda kana bashi gida duk da talaucin nan da tausayin nan da kake ji, Wallahi ka gina gida ka bashi ka ce ya zauna, sai ya je ya siyar ya je haya.
China.
A ko lokacin Allah ya ji kala jami'in nan ta ya taɓa ba wani gida, ya ce je ya saka ya zauna shi da iyalansa. Gida 100 ya siya ya ba mutane 100, ce kowa ya shiga da iyalansa ya zauna har abada, an ba shi ga takardu. Ya zagaye ya je ya siyar da gidan, matarsa tana ci, ya tafiyarsa.
La ilaha. Ɗan iska ke.
Ɗan adam da kake ganin sa, wani ban ka gan shi mutsiyaci ba shi a tsiyan nan.
Ya fi.
Ai malam, har da duka ya ka ƙara mai.
Allah ba shi ana kawai ba shi sadaka ya wuce, amma da ya ɗaga sama in ya maka wani rashin mutuncin sai kai mamaki.
Ya kai mamaki wallahi.
To ashe kaga abin da malai ya faɗa gaskiya. To sai musulunci ya zo da wani tsari, sai ka ce ungwa gidan zauna har ƙarshen rayuwarka, amma ba naka ba ne, takarduna hannuna nawa ne, kai kuma ka ci moriyar zama kawai.
Ka yi maganin wancan matsala.
Ka yi maganin siyarwa. Na farko ba nasa ba ne, amma zai zauna, amma ba zai siyar ba. In ya rasu sai ka ce to kuma ka ba 'ya'yansa su ma su ci gaba da zama har lokacin da Allah zai musu wadata, sai gida ya dawo naka, ko kuma su ci gaba da zama su da iyalansu har abada. Tunda wata ruwaya ma an ce ba zai da hannunka ba, zai su ci gaba da zama, amma ba za a sai da gidan nan ba saboda ba ma takardu. Kowa ya zo sai ya ce ai ba na siyawa ba ne, shi ma aro aka bashi ya zauna, aro ne, amma aro na dindindin. To ana yin wannan, ana yin umra, ana yin uquba, ana yin ruquba, duk ana yi waɗannan. Ka ce zauna kai da zuriyarka, ko zauna iya rayuwarka, to ka daina yawon haya, na ɗauke maka yawon haya, ka zauna. Amma in ka ce nasa ne, to na farko ko ya siyar, ko in ya mutu ƴaƴan zo su raba kuma a sake tarwatsewa. Amma aka ce naku ne ku zauna, family house ne, ba siyarwa, ba aro, ba rance, babu jingina, kawai ku ta zama illa masha Allah, kowa ya zo ya zauna, ba wanda zai ce gidansa ne, ba wanda za a kora kuma. In kun ga ku 40 ku shiga ciki, wanda ya samu tsakar gida ya zauna, wanda ya samu kicin ya zauna, wanda ya sami duk a zauna a yi ta yin haka.
Kowa ya samu wurin zama.
Numfashi yawa wani ya ƙoƙarin ya fita ya kama haya. To wannan shine ake yi wa to mutum yawa ɗansa wannan, kaga ɗanka baka son ka bashi gida ma kana son ka bashi ya zauna ila muddati hayati. Wannan an kai haka ka kyauta ko?
Na'am.
Amma kuma a ara yana nufin tsaraitawa a zahirin kalma, kuma a ara a ɓoyayyen kalma yana nufin bawa mutum gurin zama.
Na.
To sai ya ce me?
Qala fa in asla.
Sannan ara kuma ana nufin ka bawa mutum 'ya'yan itacen bishiyar ka, ka ce bishiya ta ga ta, ka dinga tsinke 'ya'yan itacen kana amfani da ita, amma gindin bishiyar ba naka ba ne. To shi ma yana ɗaukar ara. Qala sai ce ya husna ma ta madaku. Qala fa in aslama mamlukahu nara, idan ya shigar da baiwarsa cikin wuta. Mamluka, mamluk.
Na.
Mamluk yana nufin al'ajib, yana nufin abin da aka kwaba za a yi gurasa da shi. Me ake kiransa?
Kullu.
Kulli, kullun gurasa. Akwai kullun koko, akwai kullun gurasa. To wannan kaga an gama dama ai wuta ake sa shi. Amma mamluk a nan zai iya ɗaukan baiwa ko mamluk. Don mamluk ne ba a kona ta ba, amma mamluk yana nufin al'ajin, yana nufin kulli. Wannan kan kulli ai za a sa shi a wuta dan ya dafu. La isma alaihi wala ar, babu laifi a kansa ko babu abun kunya. Qala ayajuzu lil mar'ati an taslima ba'alaha, shin ya halatta ga mace ta yanke alaka da mijinta? Taslima, ta yanke ba'alaha mijinta. Ba'alu yana nufin miji. Wa haza ba'ali shaykha.
Na'am.
Ha atad'una ba'alan wa tazaruna ahsanal khaliqina Allah rabbakum, ko Allahu rabbukum, qira'a biyu ko Allah ahsanal khaliqina Allah sai zama sifa da wasu, ko ahsanul khaliqina Allah sai zama mubtada.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ba'al yana nufin gunki a can, can ko ba'al yana nufin wa haza ba'ali shaykha yana nufin miji. To a tasrimu za ta yanke ba'alaha, asirmu yana nufin qatsau, shi ma zuwa alqur'ani ko sirmu din ko ina ya zo? Na?
Sirrin da
Bai zo ba?
Bisalmi.
ولا يقطعون واديا.
Aha.
ولا يقطعون واديا إلا.
Silmi ne wancan. Ya kwanta ko? To shi ne ya ce wala tasirmu ba'ala, kada ta yanke alaka da mijinta.
Ya halatta mace ta yanke alaka da mijinta?
Kassarin.
Kasari gashi ta. In kuntum sarimi shine in kuntum sarimi ne. Wancan na sanyi ne shi. Qala ma hadara ahadun fi ilaha, ba wanda ya ce aikin ta bai ba. Alba'alu a nan yana nufin dabino. Za ta iya yanke dabinanta, za ka ce za ta iya yanke mijinta. Saboda ba'alu yana zuwa da ma'anar miji, yana zuwa da ma'anar gunki, yana zuwa da ma'anar dabino mai tsawo. Annakhalu allazi yashrabu bi uruqihi min al-ard, irin dabinan da yake shan ruwa ta ƙasa saboda yana cikin tabo, ba sai an bashi ruwa ba, yana shan ruwa ta ƙasa, shi ake kira ba'alu.
Na. Ba namiji ba.
Fa hal tu'addibu al-mar'atu 'ala al-khajali? Tu'addabu al-mar'atu 'ala al-khajali, shin za a iya wa mace ladabi saboda tana jin kunya? A mata dukan tsiya saboda tana jin kunya? Alkhajal kunya kenan. Za a iya mata a ce ki daina jin kunya, bayan kunya ga mace shine ma macen. Gaba ɗaya fa mace kunya ce. Kunya ke sa ta ƙi yin zina, ta ƙi yin maɗigo, ta ƙi yin iskanci, ta ƙi fitsara. Kunya ke sa mace ba ta sa turare ta fita cikin maza ba. Kunya ke sa mace ba za ta yi tsirara ta fita waje ba. Kunya ke sa mace ba za ta yi kwalliya ta fita waje ba. Kunya ke sa mace ba za ta keɓanta da namijin da ba nata ba. Kunya ke sa mace ba za ta taɓa namiji ko namiji ya taɓa ta da ba nata ba. Kunya ke sa mace ba za ta ainihin fita tana raurawa muryarta a gaban duk abubuwan nan guda bakwai. Ka gane, fitar da tsiraici, fitar da kwalliya, rangwada murya, fesa turare, keɓanta da namiji, gaisawa da namiji. Duk waɗannan ɗabi'o'in duk kunya ke sa mace ba da kana cire kunya to mace ta zama dabba. Da ita da akuya in ba kunya sun zama ɗaya. Yadda akuya take yawo bindinta a sama ɗin nan to da tsabar rashin kunya. To idan mace ka cire mata kunya, in ka cire mata kunya, to ba abin da ba za ta yi ba na rashin kunya. To kuma sai gashi yana cewa ayu addabul mar'atu alal khajal, za a iya wa mace ladabi, aka kamata ya ce a'a, kamata ya ma a ziga da kai. To amma alkhajal a nan ba yana nufin kunya ba, yana nufin almubazziranci. Ka auro mace mai almubazziranci. Ita kuma daga cikin munin ɗabi'a mace almubazziranci, watsar da gishiri, watsar da magi, watsar da sabulu, watsar da mai, watsar da omo, lalata kaya, ɓata fenti, komai na gidanka a lalace. In ka ɗauko almubazziran mace ka shiga uku, kullum cikin asara ka. Ka bar wancan ya fashe, ka bar famfo yana zubar da ruwa, ai ta ƙirga maka a mita, ta kunna wuta ko ina ta bar su a kunne, ai ta janye maka kuɗi. Ka siyo sabulu ta wurga akan hanya, wani ma ya taka ya kare. A gani, a zubar da abinci, a yi kaza, almubazziranci kenan. Sai ce to alkhajal yana nufin almubazziranci, sannan alkhajal yana nufin kunya. Akan wanne za a wa mace ladabi? Qala sai ce ajal, eh za a iya mata. Qala ma taqulu fi man nahata athlata akhihi, to me zaka faɗa wajen wanda ya kankare, ya fasa goruba ta ɗan uwansa? Athlata, ya fasa goruba ɗan uwansa. Wanda ya fasa goruba ko ya fasa kwakwa, ai ba laifi ba ko? Qala ya ce athima, a yayi laifi. Walau azina lahu fi, ko da ya bashi izini. To athlata a nan yana nufin giba, kai giban mutum. Laraba suna kira wani aslata akahu, ma'ana ya muzanta dan uwansa. Sai ake fassara shi da kamar ka fasa kwakwa ne, ko ka je ka fasa dama su giginya da kwakwa da ɗayar da goruba, su ne suke yin tsawon nan ne. Duk kaga su wahalar ɗaukowa gare su da wahalar sarrafawa. Kwakwa ba za ka ɗauko ta ka ci haka ba, sai ka yi wani aiki mai wahala. Giginya ba za ka ɗauko ta ka sha haka ba, sai ka yi wani aiki mai wahala. Goruba ba za ka ɗauko ta ka sha haka ba, sai ka yi wani aiki mai wahala. To sai Laraba suke fassara wannan ga wanda ya je yake ɓata ɗan uwansa a gurin wani, to sai a ce ya fasa masa kwakwa ka, ma'ana ya je ya ci mutuncinsa a wani guri. Sai ya ce wannan bai halatta. Amma ana nufin ya ɗauki kwakwarsa ya fasa, wannan ai ba abu ba ne. Ala ayahjurul hakimu ala sahibi thauri, shin wato ainihin hakimu Sarki ko alƙali zai iya katange mutumin da yake da sa a fauru, sa kenan, amma a fauru yana nufin kuma aljunun, hauka. Ma'anarsa ta biyu yana nufin hauka. To alƙali zai iya yin hajaru, ya hana tasarrufi ga dukiya ga mai hauka. Dole aka fahimci yana da hauka, to da aure da saki da siye da siyarwa da bayar da kyauta duka baya halatta yi. Saboda mahaukaci zai iya cewa na baka gidana, to aka ce ya ce kai ka san mahaukaci da zai baka kyauta, kai ba mahaukaci ba za ka karɓa. Saboda an hana shi kyauta, an hana shi siye. In zai siya abin 10,000 zai iya siyan sa miliyan 1 saboda bai iya da hauka. Sannan abin miliyan 1 zai iya sayar da shi 10,000 saboda hauka. Sannan zai iya yin aure rana ɗaya ya saki 1000. Saboda haka in an wa mahaukaci aure ma, to ba za a bar masa saki a hannunsa ba, sakin yana hannun waliyinsa. Auro ma tana hannun wali, zai je auro masa. Sannan in za a rabu da ita, walin ne zai sake ta. Shi ya ce ko ya zo ya ce mata na sake ki, na sake ki, ko so 1000 zai gaya mata, saboda ya hauka ba alƙalami a kansa, ba za a karɓi wannan sakin ba gaba ɗaya saboda mahaukaci. Dama an je kafin a yi auren an je an yi test, an gaya mata to ke fa mahaukaci za ki aura, amma akwai kayan aiki.
Na'am.
A mace mahaukaci da kayan aiki wala auren su zai. Mahaukaci da kayan aiki ai ya fi mai hankalin da ba shi da kayan aiki a wajen mata.
Malam, wani mai hankalin ma ai mahaukacin ne.
Ai shi ne.
In dai ba ka aiki ba.
Mahaukaci da kayan aiki a wajen mata ya fi mai hankali mara kayan aiki. Ai ita mata ke mahaukaci ne fa. Ita to babu ai ca za ta ai kaddara ce. Ba a dangin mu akwai.
Ba a kansa aka fara ba.
Eh, ba kansa aka fara ba, kansa faro ba, kansa karo. Kaga kayan aiki. Kai. Sai ya ce ba komai, wannan za sarki zai iya sa masa wato abin saboda hauka. Ƙala na'am. Liya atamana ga'ilatar jauri, saboda wato ya amincewa wato ga'ila ta jauri, ta zalunci. Ƙala ya ce fa hallahu an yadriba ala yadil yatimi, shi alƙali zai iya dukan hannun maraya, yadribu ala yadil yatimi, ya zo daki maraya a hannu. Ƙala ya ce na'am, ila an yastaqima, har ya zuwa ya tsaya daidai, ya daidaita. To darbu a nan ba ana nufin darbu na duka ba, a'a, darbu a nan ana nufin na samar dokar da za ta hana shi. Qalu daraba ala yadihi idza hajara alayhi, ana cewa ya daki hannunsa idan ya hana shi tasarrufi da dukiyarsa.
Mm.
Anan darbu yana nufin, darbu ma yana zuwa da ma'anar tafiya. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtagun fadlillah. Darbu kuma yana nufin ma'anoninsa da yawa. Darbu kaga a nan ba yana nufin a daki maraya ba, yana nufin a hana shi tasarrufi da dukiyarsa. Wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum wa la ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru wa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf fa idza dafa'tum ilaihim amwalahum fa ashhidu alaihim.
Mm.
Ranar da za a bashi kuɗin sa kace jama'a ku zo, wannan yaron na karɓi miliyan 10 a hannun babansa, ana juyawa in ci ya ci, in ci ya ci, tunda ni ma ba ni da kuɗi, a ciki muke ci, a ciki muke ci. In an samu riba ɗau 50 in ba shi 50, in an samu miliyan 1 in sa ma 500,000 a ciki, ni da nake juya ɗau 500,000. To yau Allah ya sa ya girma, kuɗinsa sun kai miliyan 30. Saboda haka jama'a ku zama shaida, ya yi hankali, ya yi wayo, ya yi kaza, ya yi kaza, na auna kwakwalwarsa, na kai shi asibiti, an ci duk hankalinsa lafiyarsa lau. Karɓi kuɗinka a gaban jama'a.
Allahu Akbar.
Kenan Allah ya ce to ka fita, wa kafa billahi hasib.
Allah.
Mm.
Eh,
Sannan sai an je asibiti kenan dan ɗauka
ai dole da za ka gane yana da hankalin in ba a ji asibiti an yawo ba. In yana shaye-shaye fa, in ka bashi ya je sai wata sabuwar ƙwaya da ta shigo yanzu kamar Panadol take, amma 75,000 ake kwanan aka kona ta a Kano, wani ya shigo mana da ita Kano. Idan yaro ya sha wannan ƙwayar ba ta fi Panadol ba, 75,000 ake sai da ita. In mutum ya sha ɗaya to zai iya yanka babansa, zai iya yanka babansa, zai iya kashe kansa, zai iya kashe in ba ma ya ganin ka kawai.
La ilaha illallah.
Ƙwaya ce da take fitar da hankali, take sa hauka, take sa rashin mutunci, take sa rashin tausayi, take sa rashin imani. Duk wani abu da kashina na ta'addanci mutum ya sha wannan ƙwaya zai iya yi. Kwanan aka kama ta a Kano, ina jin ma bai fi satin nan ba, hukumar NDLEA ta ƙona wannan ƙwayar ta biliyoyin kuɗi ce fa.
Ɗauko. La ilaha.
In har za a sai da abu kamar Panadol 75,000, don ka samu paket guda ko ka samu jaka guda ko kwali guda, nawa kenan?
Ko kwali.
Kuma haka ake siyan, a sai da waya, a sai da kaza, a sai da kaza, a yi sata kuɗin iyaye a siya. Wanda ba su da imani, ba sa iya sallah, ba sa samun nutsuwa, su ma su sha su yi bacci. Yan ƙwaya kuma da masu ta'addanci da masu kashe mutane da masu kidnapping su sha su yi rashin mutunci, da masu yanka mutane da masu gutsire mutane hannu su ƙwace musu waya, duk wannan ce. Yanzu irin waɗannan ai kamata ya ce a gyara dokar Najeriya, an kama mutum da irin wannan a fille masa kai da ake fille kai a Saudiya. Da an fille kan mutum 10 zuwa 20, za ka ga mutum ya daina shigowa da ƙwaya.
Shi kenan.
Amma an ce an kama wani yana da kamfani da wato abin nan, lab da ake haɗa wannan ƙwayar. Lab ɗin an samu kusan guda 20. Kowane lab kuma an saka over 3 billion a ciki. Kuma na mutum ɗaya ne. Kuma wannan ƙwayar kawai ake ta yi, an daina shigowa da ita. Sun gano sinadaran da ake yin ta a waje, a cikin gida ake yin ta, a Najeriya ake yin ta. Kuma ana siyarwa da mutane suna sha suna bugawa. Yanzu wannan da NDLEA suka kama ɗin nan, duka an shigo da ita Kano ne za a siyar.
La ilaha.
Allah ya sa hukuma ta kama. Da duk ta'addanci zai ƙaru. Mata su sha su yanka mazansu, maza su sha su yanka matansu. Masu kidnapping su sha su kashe mutane. Yan daba su sha su kashe mutane. Mutum ya sha wa matarsa duka, ya kore ta, ya sake ta, mata rashin mutunci, ya da hankalinsa ya ce ma, ya zo ya ce yana neman fatawa. A yajuzu an yattakhidha lahu rabadan, shin zai iya nema masa magurfana inda za a gurfana? Rabudu yana nufin ɗan teku ko ɗan gulbi, kuma yana nufin madurƙusa inda ake durƙusawa, filin da ake durƙusawa. Za a iya riƙa masa wannan? Qala la, walau kana lahu ridan, ko da ya yarda. Rabudu a nan yana nufin zaujatu. Shin za a iya ma yaro aure maraya? A'a, sai idan an samu yarda. Saboda an ga cewa auren zai sa ya ƙara daraja. In ba ka ma ka yi wa mata ta ga yaro yana da kuɗi, zai ta cinye kuɗin. Ko?
Tabbas.
Ko iyayen da su ce su cinye kuɗin. Fa mata ya bi badana safihi, yaushe ake sai da gangar jikin wawa? Qala hina yara lahu al fi, inda aka ga yana da rabo a ciki. Badana a nan ba yana nufin jikinsa ba, yana nufin addir'ul qasira. Yana nufin idan yana da rigar sulke yar gajeriya, ita ake kira dir'u, to za a iya sai da ita. Badanu ita ake kiranta badanu. Badanu kuma yana nufin jiki, amma ba jikin ake nufi ba, ana nufin wancan. Qala fa hal yajuzu lahu an yabta'a lahu hasha? Shi zai iya sai masa hashu? Hashu a nan wato yana nufin kamar banɗaki ko kuma kamar ciyawa, gurin da ba shi da kyan gani, da ake kira hash. To zai iya sai masa wannan? Qala na'am idza lam yakun mughasha, in dai babu ha'inci a cikinsa. Wannan yana nufin dunguje, dunguje na dabino shine an-nakhlul mujtama, irin dabino da ya tattara a guri guda, shi ake kira hash. Ba hash ana nufin wajen zagaye bayan gida ba, ba kuma hash ana nufin ciyawa da harawa ba, ana nufin dabino da ya dunkule a guri guda, a cikurkuɗe a guri guda, to shi ake kira hash a nan. To kaga wannan ba laifi a sai masa ai, amma da waccan ma'anar guda biyu ne ba za a sai masa.
Na'am.
Hal a yajuzu an yakuna hakimu zaliman? Ya halatta alƙali ya zama azzalimi? Qala na'am idza kana aliman, musamman ma yana da ilimi.
Eh, zalunci.
Zalim a nan yana nufin mai shan madara. Ya halatta hakimi ya sha madara. Wanda ya sha madara da larabci ana kiransa zalim. Sannan macuci kuma ana kiransa zalim. To wani ake nufi alkali ya zama mai shan madara? Yace ba laifi, musamman yana da ilimi. Amma kuma azzalimi mai cutar mutane, mai ƙwace haƙƙinsu, wannan baya halatta. Shine ka duba zalimu allazi yashrabu labna qabla an yuruba wa yukhraja zubdahu. Shine wato wanda yake shan madara kafin a kaɗa ta a fitar da mai. Tsantsan madaran kafin a kaɗe. Kindirmo?
Asalin nono.
Kindirmon shine wanda ba cire.
An cire mai.
Ya zama tsala.
Asalin man. Asalin nono.
Eh, da mansa a ciki. Ya fi daɗi ai mai man a ciki.
Madarar saniya, madarar nono.
Madara kan ya zama kindirmo.
Kindirmo an kaɗa shi.
Kafin ya zama kindirmo yana madarar sosai.
An dafa shi ne. An dafa shi ne kindirmo.
Kafin a dafa.
An dafa shi.
Madara kafin a dafa. In an dafa koma kindirmo.
Ya zama kindirmo.
In an tace ya zama tsala. Ka ja kara.
Da wasu fage.
Sun zama da haka hawa uku da ke madara, kindirmo, tsala. Qala ayus taqada, a nemi hukunci man laysa lahu basira, ga wanda ba shi da basira a ce zama alƙali. To basira a nan yana nufin a turs, ita ake kira basira, garkuwa. Amma basira wani zai ɗauka basira tana nufin kaifin hankali da hangen nesa da lura. Ba ku za a sa alƙali bai da hangen nesa, bai da basira, bai da lura ba, don ba zai gane mutane da halayensu da ɗabi'arsu. Wanda ko bai san halin jama'a da ɗabi'arsu ba zai musu alƙalanci. Qala na'am idza hasulat minhu sira, inda sirarsa tana da kyau. Ala fa in ta'arra min al-aqali, to in ya tsare ta daga hankali fa, al-aqalu a nan shi ma an ka duba zaka ga darbu min al-washi, wani zane ne a jikin mutum ake masa, ana kiransa aqalu. Aka mutum zane na al'ada. To ba shi ake nufi ba kuma ana ko ana nufin zaka unwanul fadli, ai wannan alama ce ma ta daraja. Ala fa in kana lahu zahau jabbari, in ko yana da jiji da kai irin na mai girman kai fa, takama irin ta mai girman kai, in yana da wannan fa. Ala la inkara alaihi wala ikbar, ba a masa inkari wala ikbarun, ko ba a ganin laifinsa, ba a jin nauyinsa. Amma jabbar a nan yana nufin wato albusurul mutalawwan ko mutalawwin, ana nufin dabino wanda yake ɗanyen dabino wanda ya fara nuna, ya ake kiransa da Hausa?
Birarre.
Birarre, wanda ya bura, ya baro kore ya zo yalo, daga yalon kuma ya fara ɗan ɗaukan alamar ja, wanda in ka ci ba za ka ji ɗaci ba, amma za ka ji zaƙi-zaƙi da ɗan bauri-bauri. Tunda ɗanyensa ɗaci gare sai koma mai bauri, daga mai bauri sai koma mai cakuɗaɗɗen bauri da zaƙi, daga nan sai koma ko mai zaƙi zalla. To a wannan yanayin ana kiransa jabbar. Shi jabbar ɗin dogon dabino kenan. Shi kuma zahau ɗin yana nufin wato alamar burarsa da tirarsa da kuma nunarsa. Qala ayajuzu an yakuna shahidu muriban, shin ya halatta a shahidu mai ba da shaida zama muriban, abin zargi, wanda ake zargi? To almuriba a nan yana nufin wanda yake da madara da yawa, yake da dabbobi waɗanda suke da hantsa hantsa kuma cike da madara, shi ake kira murib. Ba muribu na kokwanto ba, don ba za a ɗauki wanda ake kokwantonsa a sa shi kuma shaida ba. Qala na'am idza kana ariba, inda yana da hankali. Qala fa in bana annahu laqa, a idan kuma ta bayyana yayi luwaɗi fa. Qala huwa kama khata, kamar yayi zane ne. Laqa a nan yana nufin wato laɗal hauda, wato ya gyara inda yake tara ruwa. Ina yake tara ruwa? Gulbi. Mutum yana da gulbi inda yake tara ruwa, sai gurin ya fashe kamar rizabuwa, sai zo yana gyarawa, to sai a ce laɓa, ba laɓa na luwatsa ba. Sai ce huwa kama khatsa, kamar yayi zane. Ala fa in usira ala annahu garbala, idan kuma aka hango cewa garbala yayi tankaɗe fa, garbala kuma yayi kisan kai. Garbala yana ya ɗaukan garbala yu garbilu garbalatan wa girbalan, shine tankaɗe da rairaya. Walau garbatan garbalatan, kai amfani da rariya, wannan tankaɗen da kake tsaki na tsaya a sama, gari na sauka ƙasa, shi ake kira garbala, sai ake kiranta menene? Migibar. Sai ce turaddu shahadatu wala tuqbal, za a mai da shaidarsa ba za a karɓa ba. Amma ba ana nufin garbala yayi tankaɗe ba, garbala ya'ani qatala, yayi kisan kai. Qala fa in wadaha annahu ma'inun, idan kuma ya bayyana cewa ma'in makarkaci ne fa, Sannan ma'in mai da kula da iyalinsa. Zalika adna Allah. Qala huwa lahu wasfun za'id, ai wannan sifa ce mai kawatawa. Qala ma yajibu ala abidil haqqi, me ya wajaba akan mai bautawa haƙƙi? Abid a nan jahidil haqqi, haqqi kuma yana nufin bashi, wanda yake inkarin bashi. Abid jahid, mutum ka ci bashi mutum kuma ka zo ka yi jayayya ka ce san baka ci ba, kai gardama ka ce kai baka ci bashi ba kuma ka ci. To me ya kamata a wa mutum? Qala yuhallafu bi ilahil haqqi, sai a rantsar da shi. Ka je kai da ɗaki, kai da mutum, kai da amana, tunda bashi hawa uku ne. Akwai bashi da shaidu da rubutu, akwai bashi da jingina, akwai bashi da amana. To wanda aka fi samun rigima na ƙarshen bashi da amana. Sai da Umar ya ce amintacce ba zai taɓa cin amana ba, sai dai a amince ma wanda ba amintacce ba ya ci amana. In dai mutum amintacce ne to ba zai ci amana. Sai dai kai ka ɗauki wanda ba amintacce ba amintacce, ka ɗauki kuɗin ka bashi, ya zo ya ce ina shaida. Yanzu akwai wanda ya ɗauki kuɗi ya ba abokinsa, ya ce zai je ya kasuwanci, ina son ya bashi takardun gidansa, ya karɓa ya bashi kuɗi. Ya ce a haɓa tsakanina da kai sai na karɓi takardun gidanka. Ya ce to a rubuta, a kira shi. Ya ce a tsakanina da kai ba rubutu ba shaida, kun ga kuɗin nan. Mutumin nan ya je ta juyawa, arziki ya samu, shi kuma wanda ya samu da jaraba ya zo ya same shi, wani kaga halin da na shiga ciki, so nake ka damun da kuɗi na. Ce wani kuɗi? Kuɗi da na baka mana. Ce ni ka ba, anya ku ba talauci ne sa ka fara magagi da kuma sururucin magana ba, ina ka gani za ka ba ni kuɗi? Wani abin wato sai tayar da hankali, kana ji labarin cin amana ma, wallahi sai tayar da hankali.
In ba ya samu, zai samu stroke.
Ha?
Sai samu stroke.
Ai da yawa, ai da yawa wani daga nan yake samun su. Ma ta ƙulu fi man ƙafa'a aina bulbulin, me za ka faɗa game da wanda ya fasa idan kyanari? Tsuntsu kyanari shi ake kira bulbul, sauti safiri bulbuli a yadda kalbin sama. To me za ka faɗa ga wanda ya fasa idan bulbuli? Bulbul ana yana nufin arrajulul khafif, mutum mara nauyi, dan shafal shafal, shi ake kira bulbul. To wanda ya fasa masa ido amidan da gangan, kala ya ce tuqfa ainihu qawlan wahidan, shi ma a cire ma idansa magana ɗaya.
Shikenan.
Amma wanda ya cire idan tsuntsu fa, sai dai ya biya diya tsuntsun, ba za a cire ma idan saboda ya cire idan tsuntsu ba. Amma bulbul a nan yana nufin kyanari, sannan bulbul yana nufin mutumin shafal shafal wanda bai da nauyi. Ala fa in jaraha qatata imra'atin, idan kuma ya jima durwa, wata tsuntsuwa ce durwa ta wata mata, fa matan sai ta mutu. Qatata din yana nufin ma bainar warakai ne, tsakanin wato abin da din mutum nan kwiɓinsa, tsakanin cinyar mutum, sai ya jiwa mace a rauni a nan kuma sai ta mutu. Qala an-nafsu bin nafs, wanda ya kisa a kashe shi iza matat. Amma qatata, asalin qatata yana nufin wani tsuntsu ne ana kiransa durwa, wanda mai ashifa ya ba da misali da shi cewa yana cikin tsuntsayen da idan aka rasa ruwa to ta hanyar sa ake gane akwai ruwa a guri. In dai ka gan shi ya cincirundo a guri to akwai ruwa. Kuma daga nesan sama yana iya hango ruwa a ƙasa. Haka wanda suke kiwonsa a daji da shi suke tafiya, idan an zo wajen ruwa sai su cilla shi sama. In yayi nisa yayi nisa ya ɓace cikin gajimare sai kuma ya taho a haka a tsaye. To da ya zo ya caki guri kawai a haka za a samu rijiya.
La ilaha illallah.
To shi yasa ake cewa da adkhaltu fi menene fi mahamahin tuharu minhu alqata, tuharu minhu alqata. Na shiga cikin wani daji wanda tsuntsun ƙatsa ma bacewa yake yi a gurin. Shi da baya bacewa ya ce to ko shi ya shiga wannan dajin ba za zai samu batan kai. Wanda daji ne ya ce dajin karatu.
Ah.
Dajin karatu. A karatu daji ne.
Allah.
In baka san hanya ba sai kai ta faɗa rami, kai ta jin tuntuɓe, kai ta ci da baka.
Mm.
Har ka bar baki.
Eh, ba fasa baki kadai ba. Fasa baki ne ya da sauƙi.
Qala fa in alqatil hamila hashishan, idan mai ciki ta zubo da ciyawa, hashish a nan yana nufin ɗan tayi, aka daki cikin da ta fitar da ɗan tayi, min darbihi daga dukansa, a ce kafir bi itaki an zambihi, to yayi kafara ta hanyar yanta baiwa daga zunubinsa. Dama ai kafara hawa takwas ce, daga ciki ta ƙarshe ta ce ta ciki. Ana faɗa da kishiya da kishiya, ta yaka ta yaka ta yaka ta daki cikin kishiyar, sai kawai ta yi bari. To ushirin diyar uwar za a biya. Ushirin diyar uwar. In ana ba da bayi a ji a so baiwa, an babu baiwa to sai a duba idan aka kashe mace nawa ake biya, miliyan 100, to ita wannan mata sai ta biya miliyan 10 na wannan barin da aka Na barin.
Na barin.
Sai a kawo miliyan 10 a ba uwar. Ce ga kuɗin cikin ki da aka fara. To hashish ana kiran wannan barin hashish. Sannan hashish kuma ana kiran ciyawa. Ƙwaya ma ana kiranta wannan ganyen nan na wiwi ana kiranta, to ai ciyawa ce. Hashish ba yana shan hashish. Shisha ba.
Uwar za a biyo ko ba?
A'a, yau ba ta aka kashe mata da ba ita za a ba ba. Sai gado za su je su kuma su raba rabuwar gado, ya je a yi raban gado.
In ya ce ya yafe nasa ba.
Shi wa?
Mijin.
A to wannan kuma ai wani abu ne da ba ta ba.
Kalle biyu ne.
Ina muka tsaya ne? Yawa. Hashish ko? Hashishan shine bari, amma a zahirinsa yana nufin ciyawa. Qala yukaffir bil itaqi, ya kafara ta hanyar yantawa bawa an zambi daga zunubinsa. Qala ma yajibu alal mustakhfi fi shar'i, wanda ya buya a shari'a mai hukuncinsa, mutum ya buya yayi wani laifi. Qala alqata'u li iqamati radi'i, a yanke masa hannu saboda yi masa tsawa a tsawatar da shi. Al-mukhtafi a ilimin fiqhu shine nabashil qubur. Kai da an yi tsiya, za a binne mutum da daddare ko da rana, wani ya zo da daddare ya buɗe kabarin, ya kwance likafanin, ya mayar da gawar tsirara, ya cire likafanin, ya kai kasuwa ya sayar da yadi.
Talauci ne jawo.
Wallahi to ni ma na rasa dai, ni ma in aka faɗi wannan a fiqhu sai ta mamaki, to me dalilin yin haka?
Dan yanzu ne ya ɗauka ko wani tsafi ne ko
Eh, a'a, shi ba ruwansa da gawar. Kawai wannan likafanin da aka binne gawa da shi aka ninka aka ninka, shi zai cira ya kai kasuwa a je a sayawa da masu yan shara da masu yin kayan ya haɗa kayan miya tafi gida. To wannan na bashin kubur su ake kira mukhtafi. To idan an kama mutum da wannan, ai za a duba likafanin a ga ya kai rubu'u dinar. In ya kai rubu'u dinar sai a guntule masa hannu, gobe ya ƙara. Shi ya ce alqata'u, a yanke masa hannu li iqamatir radi, saboda jan kunne. Ala fa ma yusna'u biman saraka asawi daddari, to ya za a yi ga wanda ya saci kunami da macizan gida? Ya zo gidanka duk ya kwashe macizan gidan gaba ɗaya sace su, ya za a yi masa? Yana ba sai a biya shi ba, ai shi ne sai a biya shi.
Ya yi abun
Ala yuqta'u, a yanke masa hannu in sawi na rubu dinar, in dai abin da ya kwasa na macizan gidan sun kai rubu dinar. Asawid a nan ba ana nufin macizai ba, ana nufin kayan aikin gida irin su turmi, irin su taɓarya, irin su muciya, irin su risho, irin su gas da sauran waɗannan kayayyakin. In mutum ya shiga ya kwashe kayan da ake aiki da su a gida, su ake kira asawid. So da kullum ana buƙatar su a gida. Amma asawid yana ɗaukan kuma macizai. Ala fa in saraka thaminan, idan ya saci mai tsada min zahabin daga zinare fa, ala ce la qata, ba za a yanke masa hannu ba, kama lau ba kamar yayi kwaci. Thamin a nan yana nufin thaminu mai tsada, kuma thaminu yana nufin sumuni. Wanda ya saci sumunin dinare za a yanke masa hannu? A me ake yanke hannu? Rubu'i. Dan ya saci sumuni sai dai a yi masa ladabi, amma ba za a yanke masa hannu. To amma thamin za ka ɗauka mai tsada, sannan thamin yana nufin sumunu, yana nufin 1 over 8. To kaga ba a yanke masa hannu.
To kaga yanzu wannan ba ganewa kai ba, can an ce man saraka asawi da dari za a yanke masa hannu, wanda ya saci zinare mai tsada ba za a yanke masa hannu ba, ai kaga sai ka rikice.
Ƙwarai da gaske.
Amma kalmomin zaka lura da su. Ai ce la qata, ba a yanke masa hannu, kama lau gasaba, wanda ya kana tafiya a hanya ya zo ya murɗe ka ya fizge maka kaya, wannan shi fashi ne in ya yi amfani da makami, shi ba hannu ake yankewa ba, kai ake fillewa. Shi yasa masu ƙwacen waya da makami su 'yan fashi da makami ne, ba fa ɓarayi ba ne. Ku daina kiransu ɓarayin waya, 'yan fashin waya. Su shi ɓarawo shi ai so yake ya shiga a ɓoye, shi ne saraka ɗin. Shi zai tafi ne ya kwanto ya kwanto ya kwanto ya kwanto ya kwanto, sai ya shiga ɗaki, sai ya ɗauko, da an ce ɓarawo sai ya ruga da gudu, sai ya jefar ya gudu. Wannan shine ɓarawo.
Kila ko allura ba shi da.
Amma wanda zai maka haka da wuƙa, saki waya ka kwan fille maka hannu, wannan ya ɗaga makami. Inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al ard dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun illa allazina tabu min qabl an taqdiru alayhim wa'lamu anna Allah ghafurur rahim. Waɗannan su ne hukuncin da kowanne tsanani a cikin Alƙur'ani. Hukuncin 'yan fashi da makami shine Allah ya kasa shi kashi huɗu. Inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu. Me bambanci tsakanin salbu da qatlu? Shi qatalu kawai ai haka da takobi fil ashara wuya. Shi kuma salbu sai an dora mutum akan ice, yadda Kiristoci suke cewa sun gicciye Annabi Isa. Sai an ice za a samu a feƙe shi, sai a ɗora mutum ya zauna a kai, sai icen ya huda cikin duwawansa ya shiga cikinsa, sai ya je ya tokare da nan wuyansa. Haka zai ta ihu, ya ta motsi, wani ya kwana 2, wani ya kwana 3, wani ya sati, gwargwadon ƙarfin ransa, har sai ran ya fita a haka. Shine salbu, gicciye.
Wannan za a yi wannan masu ɗaya ma ya fi kowanne illa.
Eh. Aw tuqata aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko kuma a yi musu gundulmi, a sare hannun dama, kafar hagu. Kaga ba za ka tashi ba, za ka miƙe ba. A sare wannan hannun, a sare wannan kafar. To da an masa lahanin da ba ma zai iya zuwa fashin ba. To dan ya tashi ta nan faɗuwa zai, in yi haka ta nan, dan wannan hannun zaka dogara da shi ka tashi ta nan. To an masa, an zare masa lakar da zai kuma ci gaba da fashi da makami.
Zare.
An sare wannan kafar, an sare wannan hannu. Shine autu qata aidu wa mithla aw yunfaw min al-ard. Yunfaw ɗin nan ba wai korarsu za su koma wani gurin su gaba da fashi ba. Malikiya sun fassara yunfaw a je a musu ɗaurin rai da rai. Life prison, a bar shi a kai shi, kuma ba a garin su za a yi masa ba. Amma ana ya faru sai a kai Sokoto, Sokoto a kai shi Maiduguri, haka za a kai shi a je a rufe shi. Zalika lahum khizyun fid dunya, Allah ya ce iya fa na duniya kenan.
La ilaha illallah.
Walahum fil akhirati azabun azim. In sun zo lahira kuma suna da azaba mai girma. Sai Allah ya ce illal ladzina tabu, sai waɗanda suka tuba da kansu, suka kawo makamansu, suka aje makamai, min qabl an taqdiru alayhi. In aka riga aka kamo ka, ai ka gama yawo. Amma kai da kanka ne kafin a kama ka, ko ka fi ƙarfin a kama ka, ko ka ƙi kamuwa, da kanka kai suranda, ka zo gaban hukuma ka ce ga makamina, ni ne da nake yin barna, yanzu na tuba, ga makamina na ajiye. To sai a ce to masha Allah, barka da zuwa, sai a
Sulhu.
ai sulhu. Ila min qabl an taqdiru alayhi fa'alamu anna Allah ghafurur rahim. Irin waɗannan wanda suka yi suranda ba a kama su ba, ko ba iya kama su ba, ko ba cin ko ba san da suka ba, da kansu suka tuba suka yi suranda, suka aje makamansu, Allah ya ce waɗannan sai aka fi tubansu. Tunda ai ba zuwa aka fi ƙarfin su ba. Wataƙila ba sun fi ƙarfin hukuma, wataƙila an rasa inda suke, wataƙila su da kansu suka ji wa'azi, suka ji girman Allah suka daina. Da waɗannan Allah ya ce shi ke.
Allah kare mutunci.
Fa in bana alal marati saraku, idan sata ta bayyana akan mace, aka kama ta ɓarauniya ce, qala la haraja alaiha, ai ba ta yi komai ba, wala faraka, ba tsoro. As-sarqu a nan yana nufin wato alhariri fari. Idan mace ta sa riga alhariri, kuma alhariri mai launin fari, Ana kiransa saraku, ba sata ba, saraku sunansa shi. To in mace ta sa wannan, ai bace laifi ba. Sanya wannan tufafin farare alhariri ga mace ai ba laifi, ga namiji ne haramun ko? Inna ma huwa li zukuri ina ummati, hurrima li zukuri ummati, an haramta wa maza ne, amma mata suna iya sawa. To kaga amma saraku a zahiri sata, saraku a ma'anarsa ta ɓoye ko wacce bata bayyana ba yana nufin alhariri fari, shine alharirul abyad. Ala ayan aqidu nikahun lam yashhadhu alqawari, shin za a iya yadda aure ya ɗauru alhalin hasbiyoyi bisa halarci gurin ba? Jam'in hasbiya. To me ya haɗa hasbiya da aure? Alƙawari yana nufin shaidu, ba hasbiyoyi waɗannan masu yawa a sama tsuntsaye ba, amma a zahiri su ake nufi.
Na'am.
Ala ya ce la wal khaliqil bari, ya ce na rantse da mai yin halitta, mai kago halitta, auren bai yi ba. A mazhabar Imam Shafi'i idan aka yi aure ba shaida bai yi ba, amma a mazhabar Malikiya ya yi, amma ba za a tare ba sai an sa shaida. Fa in lam yushida fala yabni biha ta yushida. Tun ya zo ya ce yana son yarka, kai da shi a ɗaki kace na baka, ya baka sadaki, shikenan aure ya ɗauru. Da ma ba za ta tare ba sai an yi ilanu da ishadu. Sai ka fita masallaci ka ce jama'a, wannan da ya shiga ɗaki ku ga mun yi kus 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 neman auren ya ta zo kuma na bashi ya ba da sadaki, ku ku zama shaida. Shikenan sai a ɗauki amarya a kai.
Wannan abu simple ne.
Simple akara makalla. Ai ba abin da ya fi aure daɗin an yi shi yadda Allah yake so, ba wahala ba tsanani. Talaka ya auri talaka, mai kuɗi ya auri mai kuɗi, ba tashin hankali. Kar ka je gidan masu kuɗi ka ce kana son yarsu, dama ba gidanku ba ne. Ka tafi ka nemi irin kai daidai da daidai. Talaka ne kai, ka nemi talaka, dama gidansu ba komai, gidanku ba komai. In ba su kawo ba, kawo ba kawo ba, ba ka kawo abu lefe ba, ba su kawo ma gado ba.
Lebe.
Shi kenan.
Shikenan sai su kawo maka tabarma, su naɗo tabarma da fulo su kawo ma. Dama ya ka aura, sai ka je ku san yadda za ku. Baka kawo ba, ba ka kawo maka. Baka wahala ba, ba a wahala. Amma ka je kana cin bashi za ka yi lefe, suna cin bashi za su yi kayan ɗaki, kowa ya wahala. Wancan ku aure da kaga ana yi, ana kashe biliyan 5 a auren yarinya, dama ba irin naka ba ne. Su biliyan 5 a gurin su daidai yake da 5,000 a gurin. Da kake ganin ai almubazzaranci saboda ba a nan layin kake ba.
Ƙwarai.
Ne aure ya kashe, a ce ya kashe biliyan 5. To wanda ya kashe biliyan 5 a gurinsa kamar 5,000 ne. Karama
Gaskiya ne.
almubazzaranci shine talaka ya kallafa wa kansa ko da miliyan 1 zai kashe in ba shi da ita, shine almubazzaranci. Shi kuma wanda yake da biliyan 1000 dan ya ɗauki biyar ya yi hidima aure, a gurinka ne zaka ga kai ta kai kai kai, amma a gurinsa me?
Ba komai ba.
Wanda ibas zai iya za a ta kuru ya ci tujo na maka yi wani.
Shi ne shi a gurinsa kai ne da kake layin matsiyata ko auzu billah, kake layin talakawa, kake ganin biliyan 5 wata aba ce.
Ƙara lafiya.
A gurin masu ita ba wani aba ce. Shi yasa ai ana gane yawan kuɗi da ƙarancin su a hannu, amma kai yanzu ka kashe miliyan 1 ma sai a yi ta mamaki.
Mm.
Ina ka samu miliyan 1? Bashi na ci. Me yasa ka ci bashi? Kirawo shi kai, ka ganta kana so, eh, zo da babanka. Kai ne babansa, eh. Ni ba da koko ba, mu ma ba mu da koko ba.
Shi kenan.
Shikenan to kawo. A wallahi sadakin ma babu. Ta to yanzu yaushe zai bata? A rubuta. Yana rubuta ta tare. An sha yin auren talaka ya arziki, an sha yin auren mai arziki ya tsiya ce.
Ƙwarai.
Wani ma ya jingina arzikin da auren, wani ya jingina tsiyar da auren.
Mm.
Tun da aka masa aure ya tsiyace, a ce mai baƙin ƙashi ce. Wani kuma tun da aka masa aure ya arziki, a ce mai farin ƙashi ce, bayan ba wata mai baƙin ƙashi ko fari.
Mai farar ƙafa.
Saboda aure yakan zo da abubuwan mamaki sosai. To kaga wannan ƙara ma ta ƙulu fi arusin, me za ka faɗa game da amarya batan bi lailatin hurratin, ta kwana da daren wato yanci. Daren yanci shine a kawo amarya ta ƙi yadda da ango, shine daren yanci, ta samu yancin da ta ƙi yadda. Summa ruddat fi hafira, sana aka mai da ita gida. Yace ta ƙi yadda da ni, aka mai da ita gida. Bi suhuratin, ana yin asuba ya ce koma gida. Qala yajibu laha nisfu sadaqi, ya ce a bata rabin sadaki.
Ko Malikiya an saki sutura sai ta cinye sadaki. Kun shiga ɗaki da mace bayan aure, ka saki labule ko ka tura ƙofa, to ta cinye sadaki gaba ɗaya. Su ko a mazhabar Imamu Shafi'i, kai za a zo a tambaye ka ba ta yadda da ni ba, sai a ce to ba ta rabi. Wala talzamuha iddatu dalaki, ko ba za ta yi iddar saki ba a mazhabar Shafi'i kenan. Amma a mazhabar Imam Malik, in dai an saki labule to sai an yi idda. Kaga bambanci tsakanin mazhabar da shi mai littafin yake kai da kuma mazhabar da muke kai. Qala Rusail lillahi darruka min bahari. An gama tambaya 100. Yace lillahi darruka, darruka wato bubbugar ilimi da bubbugar alheri, lillahi ya tabbata ga Allah wanda ya maka, min baharin kai ka zama teku, la yughadghiduhu almatihu, wanda mai yasa ba zai iya kwashe shi ba. Wa hibrun, ka zama babban malami, la yablugu madhahu madihu, duk mai yabo ba zai iya ƙara yabanka ba. Summa atraqa itraqal hayy, sannan ya sunkui da kai irin sunkui da kan mai jin kunya. Wa aramma, yayi kurum kurum, irmamal ayi, irin kurum ɗin nan na wanda bai iya magana. Faqala lahu Abu Zaid, Abu Zaid ce masa ihin, yi magana, ih, yi shiru, ihin, yi magana, ci gaba da magana, ya fata ya kai matashi, ci gaba da tambaya, an zo 100. Fa ila mata wa ila mata, zuwa ga yaushe, zuwa ga yaushe. Fa qala lahu lam yabqa fi kinanati mirmatu, ya ce wallahi dukkan kibiyoyi na sun kare daga cikin kwarmina. Ma'ana duk irin jaraba da zan maka ka cinye, tambaya 100 ta kare kuma duk ka ba da amsa. Wala ba da ishraqi subhika mumaratu, babu jayayya dangane ga hasken asubarka, ya bayyana kai babban malami ne tunda ka amsa tambaya 100 cir, kuma tambaya wacce ba mai wahala. Fa billahi ayyubin ardin anta, wai kai dan wace ƙasa ne? Fa ma hasana ma abanta, mamakin kyawun abin da ka bayyana. Fa anshada bilisanin zaliqin, sai yayi bayani, fa anshada sai yayi shirin waƙa, ya shirma waƙa ko ya shirma waƙa bilisanin da harshe zaliqin mai kaifi, wa sautin da murya sah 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 saliqin, sah sah liqin mai amo, ya daga murya mai amo, ya ce ana fil alami muthla wa li ahli al ilmi qibla, ghayra anni kulla yawmin baina ta'arisin wa rihla, wal garibu dari law halla bi tuba lam tatibla. Yace ana ni kake tambaya, ana musulatu, ni fitaccen mutum ne fil alama a duniya, duk inda ka faɗe ni a duniya an sani. Wa li ahli ilmi qibla, ni kuma alƙibla ce ta masu ilimi, masu ilimi suke zuwa guri na su ɗauka karatu. Ka ji takama. Gaira anni, ya ce amma duk da haka kulla yaumin, a kowace rana, baina ta'arisin warhila, ina cikin shirin tafiya da shirin bacci, kullum akan hanya nake. Ta'aris shine irin bancin da mutum zai na dundurmi da asuba ya tashi ya ci gaba da tafiya. Yace kullum a halin tafiya nake. Wal garibu dar, shi ko kaga wanda ke bakon gida wanda baya zama gari guda, law halla bi duba, da zai shiga duba wai aljanna ma, lam ta dibla, ba zai ji daɗin ta ba. Ai Allah ne ke cire mana wannan. Ai da Allah baya cire muku wannan, za'ana wa misu min gillin, wata ran kana jin sai ka ci ka ina ma koma Kano. To sai Allah ya sanya aljanna abin da zai mantar da kai baya. Amma dan adam yadda yake da yawan tunanin nan, Allah wata ya sa ce ka ina ma mu koma Najeriya a sake wannan rayuwar. To sai wanda za'ana duk wani abin damuwa da zai sa ka tuna baya ka ji daɗin wai baya ta maka daɗi, Allah sai cire maka shi aljanna, aljanna kaɗai kake jin daɗi. Dan adam wani yana cin arziki ba sai ya dinga sha'awar talauci. Wallahi.
In daɗi yayi yawa ai komai In daɗi yayi
Eh? In daɗi ya yawa mutum da kansa yake neman halaka.
Sosai ko.
Za ga mutum Allah masa arziki, ka ga ɗau mota ana guje-guje, an san mutuwa fa za a yi hatsari, amma kuma saboda arziki sai 'ya'yan masu kuɗi su ɗau manyan motoci suna gudu suna karo. Ko? An gobe za a kai shi ɗakin amarya ana tafiya ana haka da mota, zai fa mutu kenan. Kuma ana jin daɗi ana tafi da motar ta kife, sai a ce shi kenan angon ya mutu da abokansa.
Allah, satin nan masu ga kare wannan angon.
Ai dole za a karya, an karya ango, ka ga magana ta ba. Maimakon a kai shi ɗakin amarya sai asibiti. Ita kuma karaya akalla ne kai wata guda. Amma ba eh?
Ta yi da kyau ke.
Wata 3 ko? Ka gani? To ya dangana, wata 3. Wani karanci a ce an baka wata 3. To kaga mai amarya tafi wata 3 a kare. Kuma kawai ganganci ne, ba wai larura ce ta zo ba. Akwai angon ma da ya mutu, an tafi can, an tafi aka yi ta ganganci nan, su masu kai amarya sun je sun kai amarya, an yi tare an yi ajiya, su kuma abokai suka ce ai kawai aje ai wuta, aka ɗauki motoci aka cika mai, ka dinga gudu ana wannan abin, ana wannan abin, kawai sai mota angon ta taho da ta wani, kawai suka yi karo suka mutu. Kawai aka yi musu waya, me ya faru? Aka ce ango ya yi hatsari ya mutu. Masu kawo amarya su ne suka bugo min waya a dawo da ita gida. Na ce a ta shiga gidan miji yanzu, sai ta yi kwana 120 da 30 kai, sai ta wata 4 da kwana 10 a wannan gidan angwancin, saboda ta shiga gidan miji ta shi kuma ya rasu. To kaga kuma ta kaba ana yin ta ne a gidan miji, da tana gidansu ne ba a kai ta can ba, sai ta yi ta kaba a gidansu. Amma an shigar da ita ɗakin miji ta rasu, wani ta zaruna azwaja rabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra.
Kula duk da ba tarewa?
Eh, ta yi aure, an yi aure, shi dama aure ake wa ta kaba ba tarewa ba.
Na'am.
Tarewa shine sauran abubuwa ne da sun hukunce hukuncen su daban. Amma yanzu matarsa ce shi ya mutu, an yi auren ya mutu. To kaga ai matan ta mutu da aure a kanta. To ya za a yi wancan auren a ware shi tunda ba mai saki? Miji ba zai saki ba, za ka expire auren da zai sa ta yi aure ta wata 4 da kwana 10, tunda da mijinta ya rasu bai sake ta ba.
Ko da ba a kai ta gidan mijin ba.
Inda an daura aure, shi auren a shi ake wa ta kaba in an yi da aure. Wai zarura azwajan, ita azwaj ce ai. Yau wai zarura azwajan, wacce mutum ya saki ba a tare ba, to ita ce ba ta yin idda. Za tsallaqtumun nisa min qabl an tamassuhunna faridatan fa nisfu ma faradtum ya allazina amanu idza nakahtum thumma talaqtum ma fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadduna. Da Allah ya raba su. Akwai wacce an aure ta bata tare ba aka sake ta, sai a bata rabin sadaki, babu kuma idda akan ta. In akwai wani mai so nan take ma sai a daura. Amma an daura aure, ba auren ne ya mutu ba, angon ne ya mutu. Kaga aure yana nan, ango ne ya mutu, to dole hukunce hukuncen aure yana nan. Can kuma auren ne ya mutu ba a tare ba, angon na nan da rai amma aure ya mutu, shi hukuncinsa daban. Shi kuma aure ya mutu ango na nan, da kuma ango ya mutu aure na nan, duk suna da bambanci.
Malam, shi ne ma zai sa gidan su amarya su ma su bikin cikin rasu, domin wancan mutuwa za a iya immediately su ci gaba da biki da wuri.
Sosai sosai, dama akwai wanda yake jira, dama yana jira yanzu nan sai a koma biki. Ai malam, da shi idda takaban nan da Allah ya sa yanzu fa mata ba sa son yin takaba. Akwai wacce ta ce min wallahi malami a takura nake. Ta ce yanzu ke mijin ke mutu, amma da ke ɗin nan mijinki ya mutu yanzu ke baki haƙurin wata 4 da kwana 10 kina jin maza maza ki fita. Ta ba hajiya. Dama mijin ba wani son sa kike ba. Wai an raba an ce akwai kwana 40 akwai wata 3. Na ce a ina ka faɗa?
Haka suke yi.
Wanke 40 sai ta kama fita.
Sai da
Sai a huta.
Na ce to wai raba miki 40 da 90? A wane littafi aka raba 40? Mu da abin da muka gani Alƙur'ani arba'atu ashhurin wa ashara. Ba mu ga 40 daban ba, ba mu ga 90 daban ba. Waye kawo 90 daban ya kawo 40 daban?
Amma yanzu wannan ya yi wa haka suke ta wannan abu.
To ya ce wa garibud dari, shi wanda yake bakon gida, law halla bi tuba lan taqilla. Sai mu kwana nan ko? Shi dai littafin da yadda aka yi a gama shi baya gama.
Jazakumullahu khairan.
Ita wannan mukama wani har karatu 10 suke mata, saboda ita ce mafi wahalar mukama a cikin makamomin nan 50. Saboda wannan tambayoyin guda 100.
Ka duba ma tambaya 100 da amsa 100, to ko tambaya goma goma za a dinga yi, banda fa karatun da ake kafin a zo tambayoyin da karatun da za a yi bayan tambayoyin. Kuma sai an yi bayani dalla-dalla saboda ɓoyayyen abu ne. In aka ce za a tafi da sauri, wani zai iya zuwa ya je ya taɓargaza, bai gane wannan kalmar fa ba ma'anar da ka sani ake bata, wata ma'ana ce sabuwa.
Ai.
Ko?
Lallai Allah ya saka da alheri.
To Allah ya ba mu sa'a. Shi sa mutum sai yana da saboda wani abin nan da nan zai ɓace, in kuma ya ɓace yake ta neman sa ka rasa. Sai kana da fensir kana ɗan rubuta wasu abubuwa da wasu fa'idoji da wasu kalmomi ma sai ka fassara su yadda za ka gane. Saboda in tafiya ce tafiya aka shekara kamar 20 ɗin nan ko 15, ranar da ka ɗauko mukama za ka yi nazari sai ka ga wasu abubuwan duk sun tafi.
Na'am.
Da karatu su ake zauna har abada, kai ka ci moriyarsa, wani ma ya zo bayan ka ci moriyarsa.